Idan Allah ya tabbatar da mai gidana Dikko Radda gwamnan jihar Katsina, insha Allah haihuwa da amsar magani kyauta ne a asibiti, in ji Hajiya Zulaihat Dikko Radda. Hajiya Zulaihat Dikko Radda ta bayyana haka ne a ranar Lahadi 22 ga watan 1 na shekarar 2023 lokacin da ta ziyarci asibitocin ƙananan hukumomin Sandamu da Mai Aduwa domin ba da kayan haihuwa, magani da kuɗi ga masu juna biyu ƙarƙashin ƙungiyarta ta Dikko Ɗan Amana Sport Initiative. Ta ci gaba da cewa:
Kuma insha Allah wannan farawa muka da izinin Ubangiji za mu ci gaba insha Allah. Idan Allah ya ba ya sa'a a wannan zaɓen, da izinin Ubangiji za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa da awo da haihuwa da kula da ƙananan yara ya zama kyauta a cikin jihar Katsina baki ɗaya.
Ita ma da take gabatar da nata jawabin, Hajiya Rukayya Ya'u Umar Gwajo-Gwajo ta bayyana cewa:
Wannan kaya ne aka kawo wanda duk matar da za ta haihu a asibiti a sauƙaƙa mata sayan kayan haihuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Shi ma da yake gabatar da jawabin godiya, shugaban ƙaramar hukumar Mai Aduwa, Alhaji Salisu Mamman na Allahu, ya bayyana cewa:
Muna so mu yi amfani da wannan dama cewar mu Mai Aduwa ba kaji ba ne, ma'ana ku ci ku goge baki. Ina tabbatarwa da uwar gidan mai girma gwamnan cewar wallahi ko a bamu a wannan lokaci ko ba a bamu ba, dama an bamu. Kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, mai girma gwamna mai jiran gado, da sunan shi da kamannin shi da kamalar shi ake wa sauran 'yan takarar APC campaign a wannan jiha ta mai albarka. Aikin alheri, Hausawa suka ce ka jefa gaba ko ka jefa ba ka tsince shi gaba, ko ka jefa gaba ka tsince shi ko ma ina ne. Wallahi yayi nashi, yayi tarago. Mu shaida ne. Duk ɗan alheri wanda ya saba alheri, hannun shi ko zuciyar shi kaikayi take yi sai ya yi. Shi yasa ya ga ya dace, ya zama wajibi a gare shi. Koyarwa da yake wa iyalansa a gida na alheri ba ta wadatar ba, gara su fara zuwa ƙananan hukumomi su fara aiwatar da ayyukan alheri da sauran jama'a wanda ba su sani ba su san su, ba yan uwansu ba, ba danginsu ba, ba abokan su ba, ba abokan arzikansu ba, abokai wanda Allah ya hana su domin Allah.
Uwar gidan kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Tasi'u Mai Gari Zango, na ɗaya daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron. Taron, wanda ya gudana a haraba asibitin Sandamu da Mai Aduwa, ya samu halartar shugabannin ƙananan hukumomin Sandamu, Mai Aduwa, Batsari, Kusada, Zango, Daura, Jibiya, Ɗandume, Kankiya da kuma Bindawa. Bayan kammala ziyarar asibitocin, uwar gidan ɗan takarar gwamnan ta ziyarci fadar Galadiman Daura, hakimin Mai Aduwa, da Bunturan Daura, hakimin Sandamu, domin neman albarka. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.